Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin baƙin ciki da jimami da abun da yake faruwa ga janibin shugabanmu, jagoranmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da waɗannan tsinannu irin su Lawal Triumph da makamantansa suke sosa mana rai, nake fara mana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda aka gani a rubuce, Kanawa da dukkan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ankara. Abin da yasa na yi take da wannan suna, wato halin da ake ciki na taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake da buƙatar a dawo da hankali kusa, a kuma tsaya a yi tunani, a yi tsam da hankali. Abu na farko, kira ga 'yan uwa masoya manzan Allah a duk inda suke a duniya gaba ɗaya, da na Kano wanda alhamdulillah ita ce jagora, ita ce cibiyar masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta duniya gaba ɗaya. Mu a haka muka ɗauka, kuma haka ɗin ne. A da su da dukkan wani masoyin manzan Allah, kira na farko shine wannan abubuwa da suke faruwa wanda ake taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ba baƙon abu ba ne tun a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin a lokacin manzan Allah idan an taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yaya abun yake faruwa? Daga can ya kamata mu ɗauko karatun don mu samu wa kanmu mafita. Na farko, mu sani girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai matsayin da in an taɓa shi, mu da dukkan halitta gaba ɗaya ta yi kaɗan ta kare annabi. Girman annabi, kariyar da Allah yake ba manzan Allah, halitta ta yi kaɗan ta kare annabi, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake kare annabi da kansa. Wani mawaƙi yana cewa nabiyyun tawallallahu amra difa'ahu wa khayyaba qauman qad ramawhu bi jinnati. A cewa Ubangiji ya jibinci lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kunyata dukkan wani wanda yake taɓa mutuncin annabi. To har gobe idan an taɓa mutuncin manzan Allah, mu mun zama miskinai fakirai wajen kare martaban annabi, ba za mu iya ba don girmansa ya fi ƙarfin kariyar mu. Allah ne kaɗai zai kare, kuma yadda ya kare shi a baya haka zai ci gaba da kare shi yanzu. Maƙiya tsinannu irin Lawal Triumph wanda suke irin wannan munanan ladabi ga manzan Allah, wallahi Allah ya ishe su. Ubangiji ya gaya mana Alƙur'ani cewa inna kafainakal mustazi'in, ya Rasulullahi, mun isar maka da dukkan waɗanda suke maka izgili. Kuma idan muka duba Alƙur'ani gaba ɗaya, kariya Allah yake bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan abu da irin Lawal Triumph da sauran Wahabiyawa suke yi wa annabi, dama abu ne wanda a zamanin annabi kakanninsu suna yi, wato su ne munafukai. Kuma mu dubi irin kalaman da kakanninsu Lawal Triumph suke faɗa wa annabi lokacin annabi. Duk abun da za su faɗa wa annabi a yau an riga an faɗe shi a baya. Misali, za ka gani a cikin suratul Tauba, za ka gani a cikin suratul Munafiqun, Allah ya gama mana magana akan su gaba ɗaya. Na farko, sun iya zance. Ubangiji ya faɗa cewa munafukan nan sun iya zance. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. Wannan duka sifofi ne wanda yake nuna dama tun a zamanin manzon Allah za su yi kalamai kan kamar na kirki, amma kuma maƙiya annabi ne duk da sallarsu. To wannan abu ne wanda dama an riga an saba shi tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kakannin su Lawal Triumph dama suna yi. Kuma duk abun da za su faɗa wa annabi a yau, kamar yadda na faɗa, sun faɗa wa manzon Allah ko dai irin wannan ko fiye da wannan. Ya ishe mu sun gaya wa manzon Allah kaskantacce, a'udhu billahi, yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Wai in mun dawo Madina mu masu girma, shi munafukai ne suke faɗa wai za mu kori kaskantattu a Madina, wai annabi da sahabbai. Kuma mai faɗan mai sallah ne. Suna cewa abinci ma a hana annabi, sun ɗauki annabi wato mabukacin abinci. Yaquluna humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. To duk waɗannan abubuwa sun saba ga yawa manzon Allah. Wallahi yadda duniyar take a da haka take a yau. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kullum Allah bibbiyu yake, munafukai da masu imani, munafukai da masu imani. To sun saba gaya wa manzon Allah, amma idan sun gaya wa annabi yaya ake yi? Allah ne yake ramawa. Yanzu a nan da suka ce Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Allah sai ya karɓi magana ya ce ƙarya kuke yi, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Ƙarya kuke yi, izzan da kuke cewa kuna da ita Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'minai su suke da wannan izzar. Kaga Allah ya kare shi. Da suka ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi ta yanfaddu, kar ku ciyar da manzo Allah da sahabbai sai yunwa mata kore su, Allah ya ce ƙarya kuke yi, walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinnal munafiqina la ya'lamun. Saboda haka abunda duk Lawal Triumph yake yi da abunda sauran munafukai suke yi, wahabiyawa a yau, wallahi dama gadajjen abu ne. Saboda haka Allah ne yake ba manzan Allah kariya, muna da yaƙini Allah zai kare manzan Allah. Kuma wannan abun da suke yi wallahi ba da annabi suke ba, ba da mu suke ba, da Allah suke. Sannan kuma a hannu ɗaya kuma da mu suke yi, da annabin suke yi, da Allah suke yi. To mu yaya sahabbai suka yi a baya irin wannan abubuwa idan ya taso wajen taɓawa annabi sallallahu alaihi wasallama mutunci? Abunda za mu duba shine ‘yan uwa, kira ga ‘yan uwa, wato duk abun da ya taso mu fahimci wata maƙarƙashiya ne da wani shiri. Abun da za mu ja hankali musamman akai shine wato mu dubi abun da ke faruwa a Kano. Kano nan ne cibiyar masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kano nan ne cibiyar ilimi. Kano nan ne cibiyar kasuwa. Kano nan ne cibiyar waliyai. Kano nan ne cibiyar al'umma. Kano nan ne cibiyar dukkan wani alheri na arewa. Kana iya cewa Kano ita ce zuciyar arewa. To wai me yasa ake samun cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a Kano, wanda nan ne aka fi shaida na soyayyar annabi da akan kowane gari? Wallahi manufa ce kuma shiri ne. Abinda nake so zan ja hankalin yan uwa gaba ɗaya masoya manzan Allah da Tijjanawa da kuma yan uwa na Kano, wato gwamnatin Kano ƙarƙashin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf yana cikin wani irin tarnaƙi ne, yana cikin wani irin takunkumi ne. Mu lura da abun da aka sashi a ciki. Shi yasa ake so a tada fitina, saboda bayi da 'yan sanda a hannunsa, bayi da sojoji a hannunsa, bayi da SS a hannunsa, yana hannun gwamnatin tarayya.